Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka na karatun hadisi na muwaɗɗan Imam Malik. Allah ya ƙara masa yarda. Allah ya ƙara masa yarda. Hai, je ka ɗauko. Ina jiran. Allah ya ƙara masa yarda. Malam ke cewa a yau Laraba, yau Lahadi 21 ga watan Safar, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1441, wacce ta yi daidai da 20 ga watan 10 ta miladiyya 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. A yau za mu tashi babu ma ja fi khurujin nisa'i ila al-masajid. Wannan babi zai mana bayani akan shin halaccin fitan mata ya zuwa masallaci. Mata sa rinka fita zuwa masallaci a zuhur, la'asar, magriba, isha, subahi, kamar yadda aka umarci maza su je? Don kuma za su je, menene fahimtar magabata akan wannan? Shine wannan babin zai mana bayani. Allah yake cewa bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa haddathni Yahya an Malik annahu balaghahu anna Abdullah ibn Umar annahu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. وتولى حديثي إمام عبيد الله الليثي يا كربو دغ إمام يحيى، إمام يحيى يا كربو دغ إمام مالك. إمام مالك يا أنه بلغه، labari ya isa masa, an Abdullahi Ibn Umar, cewa lallai Abdullahi dan Umar, annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yana cewa la tamna'u ima Allah, kada ku hana bayin Allah mata, masajid Allah, ku hana su shiga masallaci ko zuwa masallaci wanda Allah ya tabbatar musu. Amma wannan abin ya kasa ko ba musamman. Wannan shine qira'a satahiyya ta wannan nassi, amma idan muka koma za mu ga akwai ababen dubawa a ciki sosai. Na farko dai hadisin nan Imam Yahya, Ubaidullah al-Laythi ya karɓo daga Imam Yahya, Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya ce annahu balaghahu. Kaga a zahirin wannan hadisin yana nuna wannan hadisi yana daga cikin balagat, amma balagat balaghu wannan sahihun ne. Me yasa? Idan muka koma a Sahihu Muslim za mu samu Imamu Muslim, Allah ya ƙara masa yarda, wannan hadisin dai yana ruwaito shi daga Imamu Zuhuri, Zuhuri yana ruwaitowa daga Salim, Salim yana karɓowa daga babansa, shi baban nasa shi kuma shine zai danganta maka har zuwa hadisin ga Sayyidina Rasulullahi. Sai kaga nafsu nafsu wannan isnadin. Ina fatan mun fahimta. La to ashe in mun gane za mu ga ko da suna Imam Malik Allah ya kara masa yarda ya faɗe shi, amma hadisi ne musnad wanda ya inganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kaga wannan kenan. Sannan shi annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce la tamna'u ima Allah. Ima jam'i ne min haythu sina'atul lugha, jam'i ne na ama, amatu ita ce baiwa, jam'un su shine ima'u. Ina fata mun fahimta. To la tamna'u ima Allah, Kada ku hana bayin Allah nagari mata, me za a hana su? Masajid Allah. Kaga maf'ulai biyu ke cikin shi ko? Ga ima'a ga masajida. Ina fatan an fahimta. Wannan abin da yana da matsala ne. Ina fatan mun fahimta. To amma kaga nan kila min haythu sana'atil balagha mu ce don me yasa ba a ce la tamna'u nisa Allah ba? A saboda ta'addub ma a janabillah, ba a jingina ma Allah irin wannan. Amma baiwa da yake abu ne na mallaka sai a faɗi irin wannan. Sannan kuma cewa ɗinnan da aka ce aka kira su da bayi na Allah a nan yana maka shu'uri da abin da za su je ne. Me za su je? Ibada. Shi yasa sai aka kira su da wannan. Misali kila da zai yi da an ce la tamna'u nisa'a sai iya ɗaukar to in ma sun fita masallaci za su iya yin wani abu wanda ba wannan. Duk da za mu zo akan riwayan kuma da ya zo da irin wannan. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan kenan ba a hana mata su je masallaci. Zuwa masallacin nan zai iya yiwa a sallah, zai iya yiwa a karantar da su. Shi yasa ba kasafai bane, ba daidai bane ka zo ka ce mata kada kwata-kwata ba a yadda mata su shiga masallaci su karatu ba. Wannan gaskiya ba daidai bane, saboda nassoshi da yawa ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam har matan auren yakan tara su a masallaci ya koya musu addini, Annabi Muhammad. Ina fata an fahimta. Amma idan an samu inda aka wadata ga a zauna a masallaci ba laifi bane. Amma in aka samu mata sun zo masallaci suna zaune, an samu wani amintacce ko kuma musamman ma mafi kyawu a ce ‘yar uwansu ta karantar da su, to wannan ya fi komi kyau. Domin Ummul mu'minina Aisha ai takan yi karantar da mata, duk da mu bai zo a mazhaban mu ba, amma ai har limanci takan musu. Ina fatan an fahimta. Kaga abu ne mai kyau. To shin wannan hadisi yana nuna cewa gashi dai mutlaƙin halacci ne, ya halatta a shari'a mata sa je masallaci, ko kada a hana su zuwa masallaci. Zuwa masallacin nan zai iya yiwa sallah, zai iya yiwa karatu, zai iya yiwa wani abu ne na ibada. Misali munasabat, kila a ce muna karantar da a yaranmu karatun Alƙur'ani suna hadda, a ce za a yi walima, a ce shikenan iyayensu su zo, ba ka ce ba za su shiga ba. Ko kuma misali yanzu dan an yi wani abu sai aka ga mata sun shiga masallaci ana musu wani abu, ba za ka zo ka ce an yi sako an yi haramu ba, a'a, kai ne baka san addini ba. Ya halatta a iya yi, amma shin yanzu a bar abin mutlaqi? Kaga dai ga wannan hadisi ya bayyana ko? To inda zaka gane shari'a dole sai ka rinka ɗauko wasu hadisan ka daidaita su, ka haɗa su, sannan zai baka hukunci da zaka fitar. Ba wai kawai zaka dogara da wannan bane ya ce la tamna'u ima Allahi masajida al-masajid, kawai ka ce a'a shikenan, dan haka kawai kana ganin duk wanda ma bai bar matan shi tana zuwa masallaci sallan azhur, la'asar, magriba, isha, wannan ya saba ma Allah, manzon Allah ya ce ba. A'a, sai mu dakata mu ga shauran hadisa. A wani hadisi ya tabbata Imamu Abu Dawud ya ruwaito, sannan Ibn Khuzaima a cikin sahih nashi ya ruwaito, yanzu Allah cewa yake la tamna'u nisa'akum masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna. Yanzu Allah ya ce kada ku hana matanku zuwa masallaci, za su yi sallah ne ko za su yi wani abu ne na addini. Amma a cikin hadisin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna, da za su yi waɗannan abin da za a je a yi a masallacin su yi a gidajensu, manzon Allah ya ce ya fi. Kaga kenan a nan manzon Allah in ka ɗauki wannan hadisin na Abu Dawud da Ibn Khuzaima yana nuna har sallan nasu ma sallan faralolin da za su yi a gidansu ya fi su yi a masallacin. Shi yasa malamanmu, malaman fuqaha suka lura a bar su a gidan yafi, domin zuwansu masallacin sai ya iya samar da wani ƙofan ɓarna kuma ga shari'a. Ina fatan mun fahimta.
Sai dai in ya zama kamar munasabat, misali yanzu a makarantar Irshad sai ya zama na yara suna karatu a masallaci sun haddace Alƙur'ani, murnan walima ta Alƙur'ani abu ne mashru'i a shari'a. Zamanin Sayyidina Umar bin Khattab an yi shi, sannan har Sayyidina Umar a zamanin shi har yanka abin yankan nan da kake gani idan yaro ya haddace Alƙur'ani da shauransu ya tabbata a shari'a. Zamanin Sayyidina Umar duka an yi shi. Sai suka ce iyaye bari su zo, to nan ba ka ce iyaye ba za su shiga masallaci ba, a ƙyale su su shiga. Ina fatan an fahimta. Yau a ƙyale su su shiga, babu komi. Kila wani ya ce to ya zaka ce a ƙyale su idan da wanda take cikin haiza ko take cikin hali yanayi na mata fa? La. To hadisin ma da ya ce mai janaba ko mai haiza za su zauna, shi kanshi hadisin mukhtalafun fihi, akwai saɓani sosai akan ingancin hadisin. Amma dai malamai suna kafa hujja da suna malaman fiqh sun kafa hujja da shi, amma a wajen malaman hadisi suna da maganganu da yawa wanda suka raunana shi. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu fahimci fiqhul hadith sosai a nan mu gane nan. Kaga wannan riwayan Abu Dawuda da Ibn Khuzaima abin da suka faɗa ko abin da manzo Allah ya ce kada ku hana mata zuwa masallaci, amma abin ba gidajen mazajensu shine mafi alkhairi daga zuwansu ma masallacin, ko da sallan ne ko da wani taron ne ko da menene, duk abin da yake ibada ne. Allah. To mu dawo kuma za mu ƙara ganin akwai wani hadisi na wanda hadisin Ummu Humaid as-Sa'idiyya, Imamu Ahmad ya ruwaito, sannan Imamu Tabarani ya ruwaito. Ita Ummu Humaid as-Sa'idiyya sahabiya ce ta Annabi Muhammad babba. Wata rana ta zo ta ce ya Rasulullah, uhibbu an usalliya ma'aka, ko kuma uhibbu salata ma'aka, ina son in rinka sallah tare da kai. Manzo Allah ya ce qad alimti, ni ma na san haka, amma wa salatuki fi dariki khairun, wa salatuki fi dariki khairun min salatiki fi hujratiki, wa salatuki fi hujratiki khairun min salatiki fi baitiki, wa salatuki fi baitiki khairun min salatiki fi masjidi qaumiki, wa salatuki fi masjidi qaumiki khairun min salatiki fi masjidil jama'a. Allah, kaga manzo Allah ya ce eh na san kina son sallar da ni, amma ki sallah a ƙuryan ɗakin ki can uwar ɗaka, ba ma a falo ba, ki shiga uwar ɗaka ki yi ya fi miki alkhairi da ki yi a falo. Ki sallah a falo ya fi miki ki yi sallah a tsakar gida, ki sallah a tsakar gida ya fi miki ki yi sallah a wajen gida. Ki sallah a wajen gidan in ya kama a masallacin kusa da gida ya fi ki sallah a waje, a ki je masallacin da ke nesa da ƙofar gidan. Kaga in ka lura a nan me yake nuna mana a hadisin nan, Imam wannan ya ƙara ruwaitowa, Abdullahi ibn Mas'ud yana da ruwaya mai kama da wannan. Kaga kullun shari'a yana nuna mana sallan ƴa mace duk lokacin da ta ɓuya ta nesanta ga idan mutane ya fi daraja ya fi kima a wajen Allah. Duk da kaga ga wannan hadisi, amma in ka ɗauko wajen hadisi sai ga yana nuna maka a'a ba ana nuna mutlaqin abin ba. Domin za mu zo inda Ummul Muminina Aisha za ta faɗi wani magana wanda za ka tabbatar da wannan hadisin na Imamu Ahmad da Tabarani da wancan hadisin da muka faɗo wanda manzo Allah yake cewa la tamna'u nisa'akum al-masajid wa buyutuhunna khairul lahunna. Ina fatan an fahimta. Kaga ashe dole sai mun rinka fahimta sosai. Shari'a ya fi son ƴa mace ta ɓuya ta ga fuskan mutane ta bauta ma Allah ana sallanta an la. Wannan zai nuna maka balbalan da mutanenmu suka ɗauko yanzu. Sai ka ga ba a sallan faradi ba, ba komi ba, mujarradin kawai sallan tahajjudi a ciki, wanda sallan tahajjudi a zo a yi shi da jam'i a sa ku a yi ta kururuwa duka dukan shi ko karni ɗaya bai yi ba a addinin musulunci. Ba a taɓa ganin shi a zamanin Annabi Muhammad, ba shi a zamanin sahabbansa, ba shi a zamanin tabi'ai, tabi'u, kai qahirul mujtahidin ma bai ci karo da wannan ba. Shehu Usman ma bai ci karo da shi ba, dan da ya ci sai ya yaƙe shi yanda wasu suka mai da shi yanzu. Ko da ka buɗe tafikun ka hana makwabta bacci akwai nau'i na cutarwa, shari'a bai yadda ba.
Ballantana a fito da mata da ‘yan mata da ya tsakan dare ko ta ina a bulbulo, wanda yake bulbulo da ƙofofin fitintunu kuma a wasu wajajen, wanda za ka ga wata yarinyar daga nan sai ɗakin saurayi, saboda an fito wai za a yi sallan tahajjudi. Mujarradin nafila a bashi ƙarfin munafilan ma mustahabbi mukhtalafun fihi, a bashi ƙarfin kai ka ce ana sallah ne sallan faradi, sallan faradin ma ba a mishi wannan iqbal din. Ya kamata mu gane. Kuma abin ban mamaki, saboda kai ne ka hala, kai ne ka zo da shi, ka tabbatar da shi, baka ganin bid'a a cikin shi, kana ganin ma wai min ahsani ma ja'a bihi sayyidina rasulullah. Amma wani abin da ya fi shi muhimmanci, kaman yaɗa soyayyen Annabi Muhammad, maulidin sayyidina rasulullah, kai ta ihu kana wannan bid'a ne, wannan bid'a. To in wancan bid'a ne wanda aka shekara 1000 ana bauta ma Allah da shi, shi kuma wanda ya zo ƙasa da shekara 50, menene sunan shi wannan? Wanda duk ƙoƙarin da za a yi a ce za a bashi hukunci, za ka ga ƙoƙari ake a ce maka ayyana da kyau. Da za ka zare shi irin yadda Sheikh Aminu Shankiti mai tafsirin Adwa'ul Bayan ya kawo, da za ka tsara duk irin ijtihadin da yayi, kana zara kalmar ka ɗora maulidi, ba abin da zai taɓa shi, daram zai zauna a go. Amma a ƙoƙari a kauda wancan, wanda wancan raya shi, shi soyayyen Annabi Muhammad dole ne, wancan ko mujarradin nafil ne. Ko shi yasa Maulana Sharif Ibrahim Salih al-Husaini ridwanullahi alaihi yana fawidadu hadina alaina wajibun faddinu duna widadi Ahmad ma safa. Yana soyayyen sayyiduna Rasulullahi dole ne. In ma ka so Annabi Muhammad babu, in kai bauta ma Allah ba soyayyen Annabi Muhammad, kai aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. To irin abubuwan da zai dasa ma yara soyayyen wannan ya tabbata a zukata, wanda ibada ne, ka ce wancan bid'a ne, ka kore shi, amma ka ɗauko wanda ma anzalallahu biha min sultan, ka mai da shi, ka shafa mar duk abin da ka so, ya zama kuma shine karɓaɓɓe a wajen Allah. To ta ina alaga kuma? To ya kamata dole ne sai mun rinka kyautata fahimtar mu, mun rinka yin adalci ga dukkan wani nau'i na fahimta. Ina fatan mun fahimta. To kaga irin abubuwan da za mu koya a wannan janibin. Idan muka koma hadisi na gaba, yana cewa hadisi wa haddathni an Malik annahu balagahu an Busr bin Sa'id anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza shahidat ihdakunna salata al-isha fala tamassanna tiban. Kaga wannan Imam Yahya ya karɓo daga Imamu Malik. Imamu Malik ya ce annahu balagahu an Busrin. Labari ya zo masa ga Busr bin Sa'id ɗan Sa'id. Kaga shi ma kaman yana da sigan balaga ko? Amma kuma ba shi daga ciki. Me yasa? Saboda kai ka ce Imamu Malik ya ruwaito daga babban malamin dan almajirinsa ne Ibn Wahab. Domin za mu zo inda Imamu Muslim ya ruwaito daga Ibn Wahab, shi Ibn Wahab ya karɓo daga Makhramatu ibn Bukair, shi kuma Makhrama ɗan Bukair ya karɓo daga wannan Abdullahi ibn Busrin, shi sannan ai isnadin magana. Kuma wannan Abdullahi ibn Wahab ɗin nan almajirin Imamu Malik, dan da su malamai suna da wani adalci guda ɗaya, ko da mutum, musamman malaman hadisi, ko da mutum malamin ɗalibin shi ne, idan ya ji wani abu a wajen shi zai iya ruwaitowa kuma a wajen ɗalibin shi. Misali, ba za mu zo kan Imamu Tirmidhi ba, Imamu Abu Isa. Imamu Tirmidhi ai almajirin Alhafiz Imamu Bukhari ne ko? Amma saboda tunƙasa da bunƙasa da ilimi na Imamu Tirmidhi, sai da Imamu Bukhari ya zauna gaban shi, shi ma ya kwaggwaɗe, ya koyi wasu hadisai sun kai guda biyar. Ya ce, na gode ma Allah da ya sa na koya kai ma a wajenka. Wanda Imam Muslim ma almajirinsa ne, domin wafatin su ma za ka ga tsakanin shi da Imam Muslim bai wuce shekara 5 ba tsakaninsu. Dan wannan ya rasu shekara 256 ne, wannan kuma ƙasa da haka ta ƙariban. Ina fatan mun fahimta. To za ga malamai suna da irin wannan. To shi wannan a wani wajen za ka ga inda Imam Malik zai bayyana Sai kaga an ta wannan ne Ibn Wahab ɗin da ya karɓo daga gare sa, amma Imam Muslim dai ya karɓo akan haka. Ibn Wahab shine ya karɓo daga Mahramatu bin Bukair, shi kuma Mahrama ya karɓo daga wannan babban bawan Allah. Ina fata mun fahimta. Allah shi kuma Ibn wannan an Busr bin Sa'id, shi Busr bin Sa'id ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, kala ya ce idza shahidat ihda kunna salatal isha, ya ku mata, duk wanda za ta je sallan dare a cikin ku, idan ba mu manta ba, kaga wannan ana maganar zuwan su sallar isha. In ba mu manta ba, ai a baya mun karanta a cikin inda muke bayanin lokutan sallah a farkon karatu, shekara 2 ko 3 nan haka da suka gabata, mun karanta inda manzo Allah yake gaya mana, a Ummul Mu'minin Aisha tana ruwaitowa yanda mata suke zuwa, ko suna zuwa sallan subahi da jijjifi, har tana cewa ba ma ya urafna min al-galas, ba wanda ke iya gane wannan matan wani ne saboda duhu, da an ce kuma assalamu alaikum za su tashi su juya. Namiji bai iya riskan ko mace guda ɗaya saboda ana tsallaman kowa za ta tafi gida. Ina fatan an fahimta. Allah har nan yana har Ummul Mu'minin Aisha ta kawo wannan. Wani babban malami daga cikin malamai ya ce abin da ya sa manzon Allah ma baya yin addu'a a jam'i a lokacin, ya ce a karanta kaza a karanta kaza irin yadda limamai suke yi mu a masallatan mu haka, ya ce saboda idan yayi wannan addu'an in aka gama mata za su haɗu da maza. Shi sa sai manzon Allah sai ya ɗauke shi, sai ya zama na baya yi, sai ya zama na su su tashi da tafi. In suka riga suka shuɗe, sannan kowa ya azkaru ɗin shi, sai kowa ya fita, saboda idan ya ce zai yi za a samu haɗuwan mata da maza. Akwai malaman da suka fahimci daga cikin hikiman cewa manzon Allah baya karanta wa'innan, ya ce a jara da kaza da kaza a yi addu'a cikin jam'i. Ina fatan an fahimta, ina fatan mun gane. Allah to shine nan malam ke gaya mana ga manzo Allah ke cewa in ɗayan ku za ta je sallar isha, fala tamassanna tiban, kada ta fara ta shafa turare. Allah me yasa? Saboda turare wani abu ne da zai ɗauko hankalin mutane, sai an ce wa yasa, wace ce, ‘yar gidan wace ce, kaga ya jawo magana. Sannan malamai sun yi ma wannan hadisi dube-dube. Akwai riwayan da ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala wal yakhrujna tafalat bi fathil fa, tafalati ko tafilati, bi ma'ana in ma za su je masallacin to kada su fita suna ƙanshi, kan su sa wani abu mai ƙanshi. Kenan duk abin da zai kawo ɗaukan hankali ba za su yi ba. Kenan kawai za fassara a dunkule dukkan abin da zai sa mata kada su yi ado, ba a yin ado yayin zuwa masallaci a wancan lokaci. Ina fatan an fahimta. To har a irin wannan ma in har sun ce za su je, to ba za su yi ado ba. Shi yasa malaman fuqaha'u da malaman usul da suka zo suna istinbati akan wannan hadisin, suka ce wannan hadisin yana nuna mana ashe yarinya budurwa ba ta je ba, ko kuma matan aure wanda take majiyar ƙarfi mai kama da budurwa ba ta je ba, ko kuma wanda Allah ya mata kyakkyawan siga wanda in ta je za ta fitintuni mutane. Kaga yana nuna maka kenan zamanin manzon Allah mata ba su saba sa niqabi ba, tun daga shi har ana kawo wannan waɗannan. Ina fatan an fahimta. Ga hadisin fuda wannan Fadl bin Abba wanda ya zo ya kura ma wata mata ido, manzon Allah ya kauda idan shi, ya ƙara kura mata ya kauda idan shi. Ka gani? Amma mene me ke nuna maka kenan mata sa niqabi bai zamo shahararre a zamanin su. Shi yasa galiban malamai sai kaga su ta saɓani akan shi. Imam Malik akwai riwayan da ya ce aka ce niqabi, ya ce niqabu bid'a. Imam Malik ya ce bid'a ne ma sa shi. Ka gani? Amma akwai malaman da gaba ɗaya sun tafi akan cewa jumhurin malaman musulunci usuliyun da waɗannan su kuma wanda suke fuqaha dukansu yawanci sun tafi akan cewa mubahi ne. Wanda ta sa ba ta da laifi, wanda ba ta sa ba ba ta da laifi, saboda nassoshi da suka zo. Amma kaɗan ne daga cikin malaman Hanabila da irin wanda suka zamo suna jelan Shekul Islam Ibn Taymiyyah su ne suke gani irin su Ibn Baz, almajiran su irin waɗannan masu bin manhajin wahabiyanci galiban su ne suke ganin wujub. Wannan wujubin da suka sa Nasiruddin Albani mai littafin Libasul Mar'a fil Islam ya kyautata zance, ya yi adalci, ya tattara dukkan nassoshin, ya ce kuma ba ku da dalilin da zai sa ku ce wajibi. Mene dalili? Ya ce baya wuce sunna, wanda ta yi ba tafi wanda ba ta sa ba, ba yanda za a yi ku ce wajibi. Wannan fatawa nashi ya fusatantar da malaman Saudiya da shauransu, wanda kusan shine dalilin da ya zamo dalilin fitan shi, aka kore shi ma a ƙasan da shauransu, kamar yadda wasu malamai suke bayani. Amma dai galiban abin da malamai suka fi tafiya akan niqab mubahi, mubahi, wanda ta sa shikenan ta sa abinta, wanda kuma bata sa ba khalas, ba wani bambanci a ce a'a wanda ta sa ita ne tafi zama yar aljanna aljanna, wanda bata sa ba yar wuta wuta, a'a babu shi algafu. Ina fatan an fahimta. Ba su wuce irin wannan ba hukuncin su gaba ɗaya a shari'a, saboda duka hadisan malaman hadisi suna da maganganu a kansu. Ina fatan mun fahimta. To ka gani har ma da za ka bari in mace ta ce za ta sa ta sa abinta, amma ba ka ce wajibi ba. In ka ce wajibi to kana nufin duk wanda bata sa ba ta saɓi Allah, kuma ba ka da wani dalilin da zai tabbatar maka da wannan. Duk abin da zaka sa zaka ga tawili ne, don ba wani hadisi da manzo Allah ya ce ma mace naqibi wajhaki, sanya niqabi a fuskar ki, babu. Ba kuma nassin Qur'ani da ya nuna haka. Bal sai dai ma jumhurul mufassirin sun tafi akan cewa ma rufewan shine kuskure, da mace fuskan mace da hannayenta ba a ce ta lulluɓe ba a shari'a. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to Allah ya sa mun dace. Amma in mun samu wanda ya ce wallahi tallahi ai sai ta sa niqabi, to wallahi tallahi ta sa niqabi, amma dai niqabin ba wajibi ba ne. Niqabi ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi shine ta suturta, ta sa sutura ko ta sa gyalan da zai lulluɓe jikinta ko ta sa hijab. Wannan babu matsala a shari'a. Ina fatan an fahimta. Wannan ba wanda ya sabanin a wajibcin shi, amma a niqab shine mukhtalafun fihi. Ina fatan an fahimta. A kaji wannan. To amma inda kuma malaman, har malaman mazhaban Imam Malik su ma sun tafi akai inda za a samu kuma mace mai tsananin kyawu wanda in ta wuce tana fitinan mutane, a nan kuma ya zama wajibi ta sa. To idan kuma da za a samu mace mai kaɗi firi wanda al'umma ba su saba sawa ba, ta zo ta sa saboda a rinka cewa kai aiko wance kaga kaza kaza, ta zama yar bid'a ita kuma. A dole sai ka rinka fahimtar yadda shari'a yake ta'amuli da nasu. Ina fatan an fahimta. A to ka ji wannan. Haka malamai suka kawo. To fala ta musanna tsiban, watan mace ba ta sanya abubuwa na ado. Kaga a wancan zamanin kenan. To a wannan zamanin ba su daye duk ba a yi su ba. Da su menene mai zane-zanen nan, zane-zanen wane ne a sunan dai. Ina fatan an fahimta. Lallan da iyayenmu mu iyayenmu zaka ga zuwa ake yi a tura ka kaje kasuwa ka siyo, ko irin wanda kanawa ke yawo ana a sai lalle ɗin nan a samo leda kaga iyayenmu su yi har wajen gwiwa, duk an daina shi. Yanzu ana ganin shi wani, ina ganin ma ana samun mai yi kuwa hala ya tafi. To kuma baka sani ba shine sunnan fa a shari'a. Wancan lalli da ka gan shi sunna ne a shari'a, bal ba ma wai sunna ba. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah shi yana ganowa ma akwai magunguna da yake yi da yawa. Lalli da kake gani, lalli da kake gani wannan wanda suke ganin shi wani ordinary local local ɗin nan, akwai magungunan da yake yi da yawa. To ka gani har yanzu ka gani ma gashi nan ana yin ababen abin nan da shi. Malli ne yana da kyau, ka gani tun zaman mata zamanin sahabban Annabi Muhammad suna yi wannan, suna yin shi haka. To amma ne yanzu ne an ijiye shi, shi mai wanda yake magani ke cikin shi, an je an nemo na chemical wanda cututtuka ke cikin shi, sannan a dinga yin shi ana zana shi nan ana irin aljannu ga nan mun fito ku zo. Ba wai shi ba ne, ka gani? Ba laifi ba ne a yi a gidajensu, amma yanzu da ya zama gayi nan wata ma har ta wuya, har ta wuya, to ta yi a gida a ɗaki. Kwalliya akan yi ne a yi. Matan kirki musulma ta ƙwarai takan yi kwalliya ne ga mijinta a gidanta, amma ta fito kan titi to ta tashi a matan kirki. Ina fatan an fahimta.
Idan budurwa ne ko ta yi ne din ta ga alaman akwai teloli, harkan ɗinkuna ya samu, san ana samun kuɗi, ta wannan din ta janye, to wancan su ƙarata can. Amma dai ta zo matan ƙwarai, matan aure ba ta yin haka. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa wa haddathni an Malik an Yahya ibn Sa'id an Atika bint Zaid ibn Amr ibn Nawfal امرأة عمر بن الخطاب أنها كانت تستأذن عمر بن الخطاب إلى المسجد فيسكت فيقول فتقول: والله لأخرجن إلا أن تمنعني، فلا يمنعها. Wannan asar Imam Yahya ya karɓo shi daga Imam Malik. Imam Malik ya karɓo daga Sayyiduna Yahya ibn Sa'id. Daga mun ce Yahya ibn Sa'id, a malaman Imam Malik jerin farko wanne ne? Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Ka gani, ba Qattan ba wancan ko? A duk da shi ma wani lokaci kan karɓo wajensa, amma dai galiban wannan shi yafi zuwa. An Amra binti Abdurrahman. Wannan Amra babban almajiran Ummul Mu'minin Aisha mai albarkan nan ko ita ce ita. Oh, to ko da baban Amra ne a wajen yasa ne maza ce. Au, to hadisin na wannan ne. To an Atika binti Zaid bin Amr bin Nawfal, watan an karɓo daga Atika ‘yar Amr, ‘yar shi kuma Amr ɗin ɗan Nawfal, imra'atu Umar bin Khattab. Wannan Atika ɗin nan tana da alkhairi da yawan gaske. Asalinta matan wani babban bawan Allah ne, sahabin Annabi Muhammad, ana ce mishi Abdullahi bin Siddiq. Ka gani? Ashe kalmar Siddiq, ina ganin kamar jiya ne aka yi mun tambaya akan shi ko? Kaga can laƙabi ne na Sayyidina Abubakar, amma akan samu suna ma a ce Siddiq, wato mai yawan gaskiya, mai yawan gaskiya. Domin shi alƙab a musulunci, ku lura da kyau, yana zuwa ne yanayi yanayi. Kamar in ka ɗauki wasu an yi su zamanin Sayyidina Rasulullahi, wasu kuma bayan su. Ka gani? Kamar Sayyidina Umar bin Khattab, malaman tarihi suna gawaitowa manzo Allah ya taɓa kiran shi da wannan Al-Faruq. Ka gani? Amma lafazin Amirul Mu'minina kaga sai bayan rasuwan manzon Allah, bayan wafatin Sayyidina Abubakar, zamanin Khalifa Umar bin Khattab yana kai da Sayyidina Abubakar akan shi aka fara ce mishi Khalifatu Rasulillah. To da ya zo wannan sai sahabbai suka yi sai da ra'ayi, sai a ce ma Umar bin Khattab shi kuma Khalifatu Khalifati Rasulillah. Wata rana sai wani balarabe ya zo daga cikin sasannin Iraq, yana zuwa ya ce, "Do Allah, na zo ne ku nuna mun Amirul Mu'minina." Allah, sai suka ji daɗi, ka ko ji wani laƙabi mai kyau. Shine farkon wanda ya sai na Umar ɗan Khattab laƙabin Amirul Mu'minina. Idan ka duba littafin Sakafa Islamiyya na Sheikh Ibrahim, a Professor Ibrahim Hamu ya kawo wannan. Ina fata an fahimta. To zaka ga irin wannan, kamar irin na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kaga Abu Turab tun manzo Allah na raye, amma lafazin kuma da ake masa na karrama Allahu wajhahu, shi kuma akwai saɓani. Fuqaha suna tabbatar da shi, muhaddisun da dama wasu sun kore. Ka fahimta? Shin ya inganta ana ce mishi? Bal wani babban malami ma ana ce mishi Ashqa, yana cewa galiban wannan laƙabi ne wanda wasu wanda suke neman su yi tsa'anu akan wasu sahabban suke sa ma Ali. Saboda menene? Galiban saboda ana kiran shi ne sai na Ali bai taba bauta ma gunki ba, kuma ba shine kadai sahabin da bai taba yin haka ba. To amma me yasa ba a ce ma wasu sai na Ali kadai? Ba za ka taba ganin wani wanda ake cewa. Shi yasa da daman wasu ma daga cikin malaman hadisi, kamar shi wannan Ashqar, wani mutumin Misra, yayi rubutu akan wannan irin waɗannan alfaz ɗin da suka shiga sahan malaman Ahlus sunna, wanda kuma lafuza ne na tashayyu, na shi'anci, amma kuma duk ga su a cikin irin wannan. Ina fata an fahimta. Ka gani? To ya kamata duk mu gane irin wannan. Kamar sai na Usman Ibn Affan, kaga ana kiran shi lakabin shi mene? Zunnurain. Me yasa? Saboda ya auri ƴaƴan Annabi Muhammad guda biyu. Amma galiban zaka samu wani lokaci sai bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi sai a kira shi da shi. Ka gani? Sai na Umar bin Khattab farkon wanda aka kira shi da Amirul Mu'minina a tarihin sakafa Islamiyya. Ina ba ta an fahimta. Amma kuma su a wajen su zaka ga in ba sai na Ali ba, ba a ce ma kowa Amirul Mu'minin.
Na fata an fahimta. To ya kamata duka mu gane irin waɗannan inda aka fara da inda za a yi. In mutum ya ce yana ya zama kana da basira, ka san inda yake a musulunci, ba kawai mujarradin wannan ya zo ya labbasa maka ya bata maka addini ba. A'a, wannan ba a karɓan addini a wajensu. Ina fatan an fahimta. Aiwa, ka ji wannan. To ita wannan Atika asalinta ta auri wannan sahabin ana ce mishi Abdullahi ibn Siddiq. Abdullahi ibn Siddiq ta kasance kyakkyawa ce, sai ya zama na saboda tsoron kai ya tafi ya bar matan shi kaza kaza, wani lokaci har wasu abubuwa muhimmai nashi suna kuɓucewa. Mahaifin shi ta masa faɗa, kai in ba zai yiwu ba, rayuwa ba zai yiwu ba, to ka sallame ta ka kama harkan gaban. Bai dai iya sallaman nata ba, daga baya ya taɓa sallaman ta, daga baya dai ya shiga cikin damuwa, mahaifin ya sa shi ya dawo da ita, har dai Allah ya masa wafati sai masa kakab. Sai wanda ya aure ta na biyu shine Zaid bin Khattab, dan uwan Sayyidina Umar dan Khattab, mahaifinsu ɗaya. Shi wannan Zaid din, shi kuma tana hannun shi, ta jima a hannun shi, sai Allah ya mishi wancan shahada yayi, wannan shi ma sai ya shahada. Shi Zaid din, kaga mazanta nawa kenan? Biyu suka yi shahada. Bayan ta yi shahada sai wane ya aure ta? Sayyidina Umar bin Khattab. Shine nan suke bugawa da shi a cikin gida. Za ta je masallaci ta tambaya ya shiru. Sai na Umar dan Khattab ya aure ta. Shi ma sai na Umar dan Khattab fa aka samu wane? La'inu dunya wal akhirah, Abu Lu'lu'atil Majusi, wanda ya zo ya kashe Sayyidina Umar bin Khattab. Yana sallah, wanda abin ban mamaki ga kabarin shi can a irin birnin Qom da shauransu a cikin Iran, amma yi mishi kaba, amma yi mishi har ana ganin wani ziyartan shi ma wani gina gafarta zunubi ne. Wanda ya aika aika ba a musulunci irin wannan. Haka za a je har sujjada ana yi a kabarin shi. Wa iyadu billah. Abin ban mamaki wanda aka yi shi fa, inda zaka fahimci cewa tatsuniya yayi yawa a addinin su, wanda aka yi hadisan da aka yi a Madina, amma kuma kabarin shi gashi a can. Abu Lu'lu'utul Majusi, Allah ya tsare mu. To shi wannan sai Umar bin Khattab ya aure ta. Bayan shahadan sai Umar bin Khattab, sai Sayyiduna Zubair bin Awwam. Zubair bin Awwam yana daga cikin mubashsharuna bil janna, ko asharatul mubashirin, wannan mubashsharuna bil janna. Shi ma sai ya aure ta. To bayan shi ma ya zo ya rasu, daga ƙarshe wani riwayan ana cewa Sayyidina Aliyu ya taɓa neman ya aure ta, take ce mishi ni zan yi maka rowa da mutuwa, in ka aure ni mutuwa za ka yi, domin duk maza na ga yadda suke. Amma dai da ƙarshe tarihi yana nuna cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, bai auri watan nan mata ba. Ina fatan an fahimta. Aiwa, to ita ce wannan Atika, a suna ne mai albarka sosai. Imratu Umar ibn Khattab, matan Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, annaha kanat tasta'zinu Umar ibn Khattab ila al-masjid. Takan nemi in te alola, takan nemi izini a wajen mijin nata Sayyidina Umar dan Khattab, shin kayi min izini in tafi masallaci? Fayaskut, sai ya shiru, sai ya shiru. Ka san wannan yana nuna maka mene? Sai na Umar bai natsu da wannan ba. Fayaskut, sai ya shiru. Fataqul, na ruwan mata, ita kuma ta ce wallahi la akhrujanna illa an tamna'ani, wallahi in ba kai mun shiru wallahi zan fita, zan tafi ba, zan tafi. Sai na Umar ne ya shiru, illa an tamna'ani, sai dai in na ji kafurta da kanka ka ce kafa gije, ce to shikenan sai in haƙura. Ka gani? Fala yamna'uha. Sai na Umar kuma bai ce mata a'a kada ki je din. Shi dai bai natsi ba, bai natsi ba. Ka gani? Gashi dai sahabin annabi ne, ya san ana zuwan kuma ya san gashi, amma menene abin da yake tunani? Kila abubuwan da zai iya faruwa. Shi yasa akwai wani asar da za mu zo zamanin shi da ya zo yana ganin haka, ya taɓa zuwa ya ga kai mata fa an fara irin a tsaya kukus kukus ɗin nan, sai wasu mazan sun zo sun wuce, kila ma in ba a yi hankali ba za a fara yin a zubi kwasan wance ne, mijin wance ma da yakan zo masallaci ma yana da a. Sai na Umar sai ya sanya matan su fito su zo a wancan da bayan sun fito sai ya tsaya sai ya ba su tsoro, suna jin tsoro sai ya koma. Da ya koma masallaci sai da aka yi wannan ya dawo, ce ah yau kun je masallaci, au ai khalifa, wai ai abu ya duniya haka ta zama, Kawai muna kan hanya wani ya ba mu tsoro ya zo sai da muka gudo muka yi, wani ya ce au au, haka duniyan ta zama. Daga nan sai ya ce a wanda suke kurkusa su tsaya su rinka bin sallah daga can. Ina fatan an fahimta. Kuma malamai bi ijma'i sahaba alba sai na Umar bin Khattab alim ne, masani ne na gaske alga suna. Sai za Imam Sha'abi yana cewa ilimin sayyidina Rasulullahi mutum shida aka raba ma. Yace na farko Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Sayyidina Umar bin Khattab, su ne suka haddace madarasan Annabi Muhammad. Yace Sayyidina Umar bin Khattab almajirinsa wanda shine abokin ijtihadin shi a musulunci shine sayyidina Abdullah ibn Mas'ud da sayyidina Zaid bin Thabit. Shi kuma Sayyidina Ali fa sayyidina Ubay ibn Ka'ab da sayyidina Abu Musa al-Ash'ari. Yace waɗannan su ne madarasan ijtihadi bayan sayyidina Rasulullah. Shi yasa shi Abdullah Ibn Umar yakan ce wallahi da zan ga mutane duk wa ina fa magana akan sahabban Annabi ne, ya ce da zan ga sun yi fatawa dukan su su yi ittifaqi su nan, ya ce sai in hango Umar bin Khattab shi kadai ya saba musu ya ce a'a shi haka ya fahimta, ya ce wallahi ba zan bar su ba, Umar bin Khattab zan. Yace saboda da yawa Umar yakan yi abu kuma kaga Allah ya tabbatar da nasi ma akai, sannan manzo Allah yakan tabbatar da abubuwan shi. Kuma wa ma adraka man Umar khalifan sayyidina Rasulullah, wanda manzo Allah yana alaikum bi khulafa'ir gani alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Manzo Allah fa kira su rashidin al-mahdiyyin, kuma addu alaiha. Manzo Allah ce ku riƙe ta gam, ba ji ba gani. Allah to yau wani ya zo ya ce maka ka ijiye Allah shi zai baka aljanna, amma kai ka san zaka samu aljanna ne ta hanyar koyarwar Annabi Muhammad. To ka tsaya wani ya bata maka lokaci kawai da tatsuniyoyin shi. Ya kamata mu gane, Allah ya ganar da mu alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A to kaji in ta nema baya hana ta, bi ma'ana in dai kin je shikenan, amma ni in dai baki je ba shi na fi so. Kaga tun kafin a samu wancan, kila da sai na Umar ma ya samu hadisan da sana wannan Abu Dauda ya ruwaito da Ibn Khuzaima da manzo Allah yake cewa wannan la tamna'u nisa'akumul masajid wa buyutuhunna khairul lahun. Dauda ya ce ai manzo Allah ya ce miki buyutuhunna, saboda ba dukkan sahabi ba ne ya haddace dukkan abin da manzon Allah ya faɗi. Wani zai faɗi ne, wani ya ce a'a ni ma na ji, wannan ya ce ni ma na ji, amma wani lokaci kuma abin da ya yi shi a bainul mala zaka ga kowa ya ruwaito. Ina fatan an fahimta. A ka ji kaman wannan kenan shine man hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Amrah bint Abd الرحمن an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam annaha qalat law adraka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ma ahdatha an-nisa'u lamana'ahunna al-masajid kama muna'ahu bani Isra'il. Wannan asar an samu daga Imam Yahya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Yahya ibn Sa'id, shi kuma Yahya ibn Sa'id ya karɓo daga Amrah binti Abdurrahman, babban almajiran Ummul Mu'minina Aisha kenan ko? Amra yar Abdurrahman yar uwan Sayyiduna Sa'ad ibn Zurar, babban sahabin Annabi Muhammad. Ina fatan an fahimta. Sannan ita kuma ta yi wafati ne kafin hijira. Wasu malaman tarihi sun ce a hijira na da shekara 100 tak. Kaga ita tana daga cikin mene kibarun tabi'in kenan. Me yasa? Saboda kaga in har ta yi wafati hijira na da shekara 100, kaga an haife ta ma zai iya yiwuwa manzon Allah na rayu. Ina fatan an fahimta. Ka gani? Hijira tana da shekara 100 gaba ɗaya aka haife ta. Ta yi wafati. Allah ya ƙara mata yarda. Ita kuma ta karɓo daga Ummul Mu'minina Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam annaha qalat, ta ce Ummul Mu'minina Aisha ta ce law adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma ahdatha an-nisa, ta ce wai kai ai da manzon Allah ya ga abin da mata suke yi yaƙin in sun fita masallaci lamana ahunnal masajid, ya ce dai da wallahi da ya hana su zuwa masallaci a wannan lokacin ba, a wannan lokacin ba Facebook, ba WhatsApp, ba Instagram da shauransu. To ka duba masallaci sallan faradi fa Ummul mu'minin Aisha. Kaga in ka lura Fatawanta fatawa ne akan ku hana su zuwa masallaci, shi sallah a gida ya bi. Zaka iya fahimtar wannan daga cikin fatawanta. Da manzon Allah ya ta ce wallahi da ya hana su zuwa masallaci, saboda irin yadda suka fara lokacin fa ba titi, ba fitillu irin wannan, ba yayi yawa malam, ba duniyan ta canza kwata kwata, ba irin namu ba ne, ba irin namu ba ne. Amma ta ce da ya hana su a wannan lokacin ma, da manzon Allah ya hana su zuwa masallaci, saboda irin abin da suka yi wannan. Kila an fara kwalliya da menene, to na da kenan irin kwalliyansu, ballantana irin kwalliyan na yanzu. In bata iya ba, in dai tana da waya a hannu, a hala program iri iri ga nan, za ta shiga wannan platform, ta fita wannan, ta shiga wannan, Allah ga nan. Shi yasa babban malamin mu Maulana Sheikh Ahmadul Maqari yayi wasu yayi littafi kusan da guda akan waya a hannun ya mace. Yana cewa sunan waya a hannun ya mace wayyo a hannuna. Maulana Sheikh Ahmadul Maqari, Maqarrul Khairat, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya mana albarka da albarkacin Maulana Sheikh Ahmadul Maqari, alfarman Annabi Muhammad. Wallahi ya faɗa abu malam yanda ka san baiti sama da 100 haka yayi su littafi kusan da guda kawai ga ya ce waya yanzu abin da yake haifarwa malam hadarin shi na da wahala. Allah to Allah ya tsare mu, ya tsare ƴaƴanmu da zuriyarmu gaba ɗaya, su ma wanda suke faɗa ma kurakurai Allah ya ganar da su, Allah ya hana su faɗawa, alfarman Annabi Muhammad. Kaji لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء لمنعهن المساجد. Sai ce da Allah da manzo Allah ya riski, Ummul mu'minin tace da manzo Allah ya riski abin da mata suka ƙara a yanzu suka koma yi yaƙin zuwan su masallaci, da ya hana su. Kama muni'a nisa'u bani Isra'il, kamar yadda aka hana ta matan banu Isra'il. Allah. Qala Yahya ibn Sa'id, ya ibn Sa'id, qultu li Amra, nace ma Amra, amuni an-nisa'u bani Isra'il al-masajid? Daman ashe an taɓa hana matan banu Isra'ila, matan Yahudawa da Nasara su ma an taɓa hana su shiga masallaci? Qalat na'am, tace ƙwarai kuwa, da akan ce su je, su ma da suka fara wasu abubuwa wanda ya keta haddin shari'a na wannan lokaci aka ce a aka da kuje. To kaga wanda yake da fiqhul hadith ya fahimci hadisi, ya hada waɗannan hadisan da ya zo a Musnad na Imamu Ahmad, Sunan na Abu Dawud, da wannan da sahih na Ibn Khuzaima, da irin wannan littafin Imam Tabarani, in ka haɗa hadisan sai ya nuna maka dun an ce mace yanzu ba za ta je ta yi sallah a masallaci ba, ta yi a gidanta ne, hadisi ne, sunna ne, kuma aikin sahabban Annabi Muhammad. Shi za ka ji mamaki yanzu wanda za su zo masu fahimtar addini, fahimta safahiyya, kaga ya zo wai a sallan janaza fa, sallan janazan nan fa fardu kifaya ne. Yanzu a cikin masallacin nan da Malam Sulaimanu zai je duk ya ɗauke mana. Kaga wai yanzu har ana wani husuma, ana fitowa mutum a zuwa ija gawa ya zo ya tsaya yana shashafa gemu, a kira matan sun zo, yana haka, hajja wance ko ta zo, wance ta daidaita sahu. Allah wa ya aike ka alga mala? Wai shi yana ganin wani abu ne, sunna ne mai girma an bari yanzu nan za a raya sunna. Alga mala, a sallan faradi ma ga abin da fatawa sahabbai suka yi fatawa akan shi. Ballantana sallan wannan sallan mene? Sallan janaza. Sallan janaza da za su zauna a gida su ta musu a ta mamaci addu'a yafi fitowarsu. In kuma kun ce har za su fito, to su siffanta da yanda hadisin ya siffanta su. Kuma hadisi ne ce wai mata su fito ga sallan janaza. Shi kawai yana magana ne akan sallan faradi da wasu abin da ya shafi irin wannan. Kuma sallan janaza ai ba a yin shi a masallaci, musamman mu a wajen mu Malikawa ba a janaza a masallaci. Duk da akwai riwayan wafatin Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqas, Ummul Mu'minin Aisha ta zo za ta yi, sahabbai suka yi inkari, ta ce Allah ni na ga manzon Allah ya suka ce to faddali, sai musu sallah, saboda mai Ummul Mu'minin ne alaga. Ina fatan an fahimta. To amma ka duba yanzu kawai mujarradin sallan janaza, sallan janaza fardu kifaya wanda ba wajibi ba ne akan kowa, amma kalle yadda mutane suka mai da shi wani yanda ka san wani addini ne aka yi modernizing, Yanzu yawwa menene sai mata sun zo, sai mata sun zo, eh ya akhi. Kuma ana gama wannan, ana ɗagawa daga gawan, in baka yi hankali ba wallahi yanzu nan suna juyawa za a fara wani abin da bai dace ba a shari'a. To mene hikima? Inda muna da garantin idan suka zo za su yi sallah su sifanta da yanda hadisi ya ce, kada su yi kwalliya, kada su tsaya fira, kada su tsaya ƙirga wani, ai ko ni ma mijina ya zo, oh ai ga ya wanan naki, ai eh dan naki ma, wai ɗanta ne ba sai ta faɗa gayi can baki hango shi gayi can da kyalle kaza ba. Duk wannan a zuwa masallacin, kuma galiban masallacin janaza akan yi shi ne a fili. A fili aka ce kai kan shari'a ya ce ne ka a hana su zuwa masallaci, kai kana ta bala'i sai an fito da su fili. To ya kamata a rinka fahimtar addini yadda ya dace. Idan har ya zama na za su, ba muna cewa ba ne a'a ba daidai ba ne su zo, to su zo amma su sifanta da yadda shari'an ya ce in zai yiwu. In kuwa ba zai yiwu ba to gaskiya zaman su a gida su yi ma mamaci addu'a ya fi alkhairi, domin kada su zo su yi wani abin da zai ja ma mamaci fitina. Ina fata an fahimta. To Allah ya mana gafara, Allah ya gyara ayyukanmu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina ganin nan za mu dakata lura da yanayin gari da kuma lokaci, sai dai inda akwai ɗan tambayoyi mu amsa, da fatan Allah ya datar da mu. To Allah ya sa mu kai lafiya. To Allah kai mana gafara, Allah ya sa mun dace, Allah ya tsare mana imanin, Allah ka ba mu gamawa da duniya lafiya, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.